Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina Maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, bayan gaisuwa da fata alkhairi ga dukkan al'umma na ƙasa da jiha da gari, tare da yi mana barka da wannan babban bako da muke ciki na watan Ramadan, watan alkhairi, watan da al'ummar musulmi suke jawuwa a cikinsa don gabatar da alkhairi iri-iri. Daga ciki akwai sha'anin zakka, wanda alhamdulillahi wato ita wannan hukuma ta zakka da waƙafi ta nemi tattaunawa da 'yan jarida saboda al'umma ta san me ake ciki game da al'amarin wannan hukuma ta zakka da waƙafi. Kamar yadda aka sani, hukumar nan ta samu ƙasa ga shekara 2 da suka gabata a wajen magana ayyanawa. An ayyana ta a cikin shekara ƙarshe-ƙarshen shekara ta 2023, a karantar da jami'an wannan hukuma a cikin shekara ko farko-farkon shekara ta 2024, wanda a wannan shekara saboda bakunci da kuma ƙurciya da sabon haihuwa ce ita wannan hukumar bata aiwatar da abubuwa ba wanda za a iya cewa ga sunan na a faɗa ne. Amma alhamdulillah, ko a shekarar da aka ƙaddamar da ita, shekarar bara kenan ta 2024, babu laifi, wato hukumar ta gabatar da sha'anin rabon zakka na kuɗi da aka samu wanda bai gaza miliyan 11,800 ba zuwa miliyan 12. A zakka hatsi hukuma bata tattara komai ba a wannan shekara, amma dai an samu gagaruman nasarori ta fuskan waƙafi a wannan shekara a makarantu da wurare na zaman marayu da wato riyoji na murtsatsai da aka gabatar da ma masallatai da sunan waƙafi, waƙafi, waƙafi. A hukuman ta samu waƙafi wanda ya kai kusan 16 a shekarar bara. Amma dai a shekarar bana, alhamdulillahi, wannan hukuma ƙarƙashin wato jagorancin shi mai girma gwamna da ya tattara dukkan gundumomi a ƙaddamar da wato majalisu ko ambasadoji, jakadu kenan na zakka a kowace gunduma, inda kowace gunduma aka samar da wato jakadu takwas takwas na zakka, wanda alhamdulillahi gundumomin nan sun yi abin da ya kamata su yi, sun yi rawa gani ƙwaran gaske ta fuskar zakka hatsi. Kusan a jihar Katsina muna da gunduma 62. A cikin gundumomin nan 62 wanda suka hada da Daura Emirate da Katsina Emirate, to kusan gunduma 44 ta gabatar da zakarta, wanda wannan zakka ta gunduma 44 ya kai kimanin buhu 86,752. Shi ne abin da wannan gunduma 44 suka gabatar. Wato ta fuska kuɗi, in ka ba da kima wannan buhun nan da aka gabatar, zai kai kamar kimanin wato miliyan 4,000, kamar ka ce biliyan 4 kenan, miliyan 4,784 da kuma 510,000 da naira 150. Wato kiyasi na kuɗi kenan, ko kuma yadda aka yi ma abin kima su wannan buhunna 86,000. Sa'in nan wanda suka fa'idanta da wannan zakka, wato kimanin mutum 68,870 su aka raba ma wannan zakkar. Kamar yadda aka sani, zakka hatsi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ɗauke ta daga inda aka yi ta, inda aka noma hatsin ana ake raba. To kowace gunduma jami'anmu suka je, a nan ake raba ta wato ga mabukatan wannan yanki na asnafus samaniya, wato mabukata ɓangarora takwas da Alkur'ani ya ambata. To wannan alhamdulillahi ya gudana. Akwai wato gundumomi kamar guda 18 a jihar Katsina wanda ba su ba da zakarsu ba.
Gunduma 18. Ban so mu kama sunan gundumomin nan ba, amma dai na san bayani zai kai musu, za su faɗaku cewa gunduma 18 ba su ba da zakka ba. Biyar daga ciki sun ba da uzuri cewa yanayin rashin tsaro ya sa jama'a su galibi ba su yi noma ba. Ɗan abin da aka noma bai taka kara ya karya ba, kuma ba a samu kwanciyar hankali da natsuwar zama a tantance abubuwan ba, balantana su yi aikin da ya kamata. To amma 13 daga ciki ba mu ji komi ba daga wajensu. Ta yi kila ko don ana cikin hidindimun fitar da zakan Ramadana ya zo, to muna sauraron su dai ba mu samu wani jawabi ba. Wanda muna fata tattara bayanai ga baki ɗayan, Allah ya soya da ƙarshen al'amari a miƙa shi zuwa ga mai girma gwamna don ya ga irin alkhairin da ya ƙaddamar a jiha da kuma wanda suka amsa kiran alkhairin da ya kira zuwa gare shi, sai mu gabatar masa. Haka muna fata sauran gundumomin da mu ji ba daga gare su, ba mu ji ba daga wajen su, za mu so mu ji me suke ciki don a samu a gabatar mashi mai girma gwamna da wannan. Sannan ta fuskar zakar kuɗi, alhamdulillahi, wato zuwa yanzu mun tattara zakka a nan hedikwata ta kimanin miliyan 51 da wato 'yan dubu ɗaruruwa, wanda insha Allah za mu ambata shi a cikin tafasil na wannan. Mai girma gwamna shi da karan kanshi, kamar yadda aka sani, bara shi ya fara ba mu zakka ta miliyan 10. Sauran abin da muka ɗan ceccefa na haka gefe gefe shine ba da miliyan 2 wadda jama'a suka bayar. Amma a bana ya ba mu zakka ta miliyan 20, wanda kuma an samu zakka daga wato mai girma Alhaji Dahiru Usman Sarki, shi ma ya bayar da zakka ta miliyan 22. Ya ce miliyan 20 wancan shiri na hukumar zakka da wakafi na Waƙafu Jauhar na aikin noma da za a samar ma waɗansu daga cikin mutane wanda suke mabukata. Sai ce a sa miliyan 20 a nan ɓangaren. Miliyan 2 to a sa shi a conventional zakka, wato zakka wanda za a raba mutane dubu biyar biyar, goma goma. Sannan kuma ya ba da sadaka, don ba za ka amince shi zakkan noma ba, ya ba da sadaka ta buhun masara dubu abu guda 20 ko sai kuma buhun gero shi ma guda 20, ya ba da sadaka ta buhun shinkafa guda 10. Wannan sadaka ce, ba za ka ambace ta zakka ba don ba noma ya ba, sai ya yi don rabawa cikin azumi. To wannan sai ya zaza shi ma daga cikin zakan mai girma gwamna mun ɗauki wani ɓangare muka saka shi a cikin wancan aikin noma, wanda wannan wani tsari ne da hukumar zakka da wakafi ta zo da shi na abin da muka samu suna Waƙafu Jauhar. Wannan wani koyi ne daga cikin abin da mutanen Malaysia sukan yi game da al'amarin wato ɗaukar ko canza mutane masu amsar zakka daga mutane masu ba da zakka. Wato shine abin da ake ce ma wato sauya al'amarin wato yaƙi da talauci daga mutane masu karɓar zakka, in sun karɓa bana to zuwa shekara 3 masu zuwa su zamo masu ba da zakka. Wanda insha Allah ta'ala mai girma gwamna ya ba mu land, ya ba mu ƙasa a Kaita, ya ba mu kimanin hekta 200. A Mai Aduwa ya ba mu kimanin hekta 200. A Ingawa muna nan muna proposal kimanin hekta 600, shi ma an kusa cin mata. A Charanci Local Government ya ba mu hekta 400, muna proposing hekta 600 a Daudawa. Wanda waɗannan hektoci da mai girma gwamna ya ba da, wanda sun riga sun shigo hannunmu har an fara aiki, a cikinsu ne za mu samu mutane wanda suke guragu ne, makafi ne, marayu ne, wanda suke ba su da hali. Su za mu raba ma zakkan nan da kowane mutum a cikin babban noma ba zai kasa samun 500,000 ba. Mu ba shi 500,000 da hekta ɗaya. Duka mutum 20 za mu samu su coordinator ɗaya wanda zai ci gaba da kula da sha'aninsu. Muna nan muna shirye-shiryen fara gina dama-damai a wurin da kuma murtsatse, wato rejin murtsatse wanda za su riƙa samar da ruwa don dasa irin wannan manyan itace masu samar da kuɗi. Akwai kuma ƙaramin noma, shi kuma wanda ya shafi noman barkono, noman ƙananan abubuwa. Shi ma kowane mutum wato za mu ba shi kimanin naira 250,000, sannan kuma mu tattara mutane tara mu ba su hekta ɗaya, wanda a cikin wannan hekta ɗaya za su noma abin za su noma, ana bi ana kula da sha'anin nomansu har a ga cewa su ma sun zamo nan zuwa cikin shekara 3 masu ba da zakka ne, ba masu amsa ba. Wannan tsari yana nan daban. Amma a tsari kuma na zakka ta yau da gobe, kamar yadda kuka gani 'yan jarida an fara ba da zakka gashi nan, to mun fitar da kimanin naira miliyan 19, 19,764, wanda shine wato mabukata daban-daban za su fa'idanta da gare shi. Akwai abin da Allah ya ambata na wato su fuƙara'u da masakinu da kuma garimina. In ka ce fuƙara'u mabukata, masakin ɗin ma mabukata, garimin na iya ɗaukar ma'anar mutanen da yake wato halin rayuwa ya dunkule su wuri guda da basussuka da sauransu. Da ɓangarora daban-daban dai, kamar kimanin ɓangare takwas ɗin nan, an raba wannan naira miliyan 19 a tsakaninsu. Amma ɓangaren masu amsar zakka, wanda muke iya cewa mabukata na nan take, to su ne kamar yadda aka gani daga waccan sadaka da Alhaji Ɗahiru Usman Sarki ya ba da, ake ba kowanensu tiya 4 na masara, tiya 1 na shinkafa da naira 10,000. Sauran wanda ba za su samu wannan ba, su kuma nasu zai tafi naira 15,000 5,000, saboda ba samu wancan tiya 4 ba na masara da kuma tiya 1 na shinkafa. To dukkan jama'a da aka kira a nan, wannan ɓangare abin za a yi musu kenan. Sannan ɗaya ɓangaren na fuƙara'u ɗin, wato za su samu kamar kimanin naira 50,000 50,000. Ɗaya ɓangaren na masakin za su samu kamar naira 75,000 5,000. Ɗaya ɓangaren shi ma dai na wato asnafu samaniya ɗin, wato za su samu naira 100,000 100. Akwai ɗaya ɓangare wanda su ma za su samu kimanin naira 60,000 60,000. Haka dai aka rarraba abin don a ce shi ne na biyu. Ga yadda al'amarin yake, muna ganin insha Allahu da haske, da haske ƙwaran gaske. Bara an yi ya zamo duka beneficiaries ɗin wanda suka samu fa'idan bai wuce mutum wato 400 da wani abu ba a duk faɗin jihar. Kuma sai gashi bana alhamdulillahi a wajen hatsi kawai mutum 68,000. A wajen wannan shi zakka kuɗi, kana da dunkulallun mutane kamar kimanin 450 a mataki na farko. Sannan a mataki na biyu kana da kimanin wato ɓangaren aikin noma kenan, kana da kimanin wajen mutum wato 120 ko 150 a matakin farawa a wannan shekarar. To muna fata azumin bai ƙare ba, kamar yadda al'ada ta gudana, mutanen jihar Katsina suna fitar da zakka ne galibi galibi a cikin wato azumi. To muna nan muna sauraron ci gaba da ba da zakka da mutane za su yi. Sannan kuma muna da kyakkyawar fata shekara baɗin Allah yadda, kamar yadda bana aka samu linkin balinkin balinkin abin da bara ta yi, to baɗin Allah da muna fatar mu samu shi ma linkin balinkin balinkin abin da bana ta yi. Kamar yadda na ambata, na ambaci manya-manyan zakka kamar guda biyu: ta mai girma gwamna miliyan 20, Alhaji Dahiru Usman Sarki miliyan 22. Sannan akwai shugaban kamfanin Amasco, wato chairman na kamfanin Amasco, ya ba da zakka ta miliyan 5. Sannan akwai ɗaiɗaikun mutane masu dubu ɗari ɗari, 200,000, wanda lokaci ba zai ba mu ambata ba, amma dai muna ƙara jinjina ga wannan suka ba da wannan gagaruman zakka mai kuɗi haka da yawa. Akwai kuma ta fuska wannan wakilan zakka na gundumomi daga Funtuwa, mutanen Funtuwa, bayan abin da suka yi na fitar da zakka na hatsi mai ɗimbin yawa, to kuma sun tattara zakka su ma ta miliyan 1,540 da ɗan wani abu sun turo da ita, wanda kira mun faɗa cewa in mun gama tattara alƙaluman zakkar za a maida ta Funtuwa a yi zakkarsu a can, domin haka ya kamata a yi. Sannan kuma mai girma magajin garin Daura shi ma ya turo da alƙaluma na 500,000 na zakkar da su tattara, kamar yadda su ma wato wakilan zakka na gundumar Kankiya sun turo da 100,000. To haka dai sauran gundumomi gwargwado gwargwado. Ɗanja ma sun yi zakka ita ma ta kuɗi kamar 500,000, wanda ya haɗa da abin da suka yi. Kamar Ɗanja ina ji To adadin buhunan su na zakka ya kai ya komo sosai, kamar yadda Kafur ta ita ma sha'aninsu ya kai ya komo sosai, kamar yadda Sabuwa da Ɗandume da sauran da Malumfashi da gundumomi da dama. To yadda abubuwan suka biyo, gaskiya alhamdulillahi muna cike da murna ƙwarai da farin ciki ganin wannan jijjigegiyar fila ta musulunci ta tsaya da ƙafafuwanta a cikin wannan jiha. Kuma muna tawassuli da wannan, muna tawassuli da wannan, ya Allah ka ba jihar nan lafiya, zaman lafiya. Tana yiwuwa ma Allah ta'ala ya juya ma wato jama'ar jihar nan ne da irin wannan jarabawa da aka saka mana bayan tsadar rayuwa ga rashin zama lafiya. To kila saboda ko oho da aka yi da wannan wato babban al'amari na wato zakka, Allah ta'ala mun tuba, Allah mun gyara, muna kuma neman gyara daga wajenka. Allah ka dube mu, muna tawassuli da wannan, Allah ka ba jihar nan lafiya da zama lafiya. Ba za mu tashi wannan taro ba sai mun miƙa godiya ta musamman wato zuwa ga shi mai girma gwamna da tunanin shi da basirar shi suka ba shi cewa ya asasa wannan hukuma ta zakka da waƙafi. Sannan manya-manyan wanda suka ba da gudunmuwa, ba za mu manta ba da fada mai martaba Sarkin Katsina, wanda mun yi tarurruka, mai martaba sarki ya tara hakimai, ya yi musu bayanai, ya ƙarfafa akan sha'anin zakka da waƙafi. Sannan kuma ba za mu manta ba ko kaɗan da miƙa godiya zuwa ga mai martaba Sarkin Daura. Mun tafi fada shi ɗaya, biyu, uku, ya tara hakimai, ya gwada damuwa ƙwarai akan sha'anin zakka da waƙafi da irin ƙoƙarin da suka yi. Kuma ba za mu manta ba da shugabannin ƙananan hukumomi da suke taimakawa sosai wajen ba da ɗan abin taimako ma ga wato ina sunan su, kwamitin zakkan nan na kowace gunduma. Duk kowace gunduma suka shirya za su yi tafiya don zuwa tattara zakka, to shugabannin ƙananan hukumomi suna taimaka masu da ɗan abin kuɗin mai, kuɗin mota a tafi a yi wannan aiki. Allah ya saka musu alkhairi. Ba kuma za mu manta ba da wato mai girma Sa'in Katsina da kuma mai girma Sa'in Hausa, sun ba da gudunmuwa ƙwarar gaske a cikin tafiyan nan, wanda duk abin da ake ciki, ko da safe ko da rana ko da dare, hukumar zakka da waƙafi ta neme su, za su hito, a shirye suke mu tafi wajen wannan aiki. Ba kuma za mu manta ba da wato board members namu, wato membobi na hukumar zartarwa kenan, hukumar zartarwa ta wannan hukuma ta zakka da waƙafi, wanda su ma suna nan duk lokacin da aka ce ga wani abu ya taso, za su taso su zo a zauna a samar da yanayi na mafita ga wannan abun. Sannan kuma al'umma gabaki ɗaya muna miƙa cikakken godiya zuwa gare su. Muna ƙara miƙa godiya sosai ga mutanen da suka ba da wannan zakka. Muna kuma isar da saƙon mabukatan da suka karɓi wannan zakka da irin murnarsu da farin cikinsu da addu'o'insu na fatan alkhairi. Duk wanda ya amsa, za ka je ya yi kyakkyawar addu'a ga wanda ya bashi wannan zakka. Duk wanda ya amsa zai kyakkyawar addu'a. To muna isar da wannan kyawawan addu'o'i zuwa ga wanda suka ba da zakkokin nan. Sa'an nan kada jama'a su damu ganin cewa mun tara 'yan jarida ana rabon zakkan nan. Sunna zakka kenan, haka shari'a ta ce a yayata ta, a bayyana ta ga jama'a domin wasu gani su yi koyi. Sa'an nan kuma su masu badawa sun fita, don in ka je ka ba da asirce ba a san kana badawa ba. In ka ba da a bayyane, abu ne da ake fata tun farko ka ƙudurto niyya mai kyau cewa za ka sauke wannan farali da Allah ya ɗora maka. Sauran bayyanawa kuma zai zaburar da sauran mutane da ba su ma san me zakkar ba, ko sun sani ba su san ana yi ba, ko sun san ana yi su ba su san girman alhakin zakkar ba a bisa kafaɗinsu, sai ga wannan ya fa'idanta da su, su mai da hankali su ma suna yi. Da wannan zaka iske al'umma ta ƙaru kuma jama'a sun samu yalwa. A cikin addu'ar da na yi lokacin gabatar da wancan cewa Allah ya sa wata rana mu tara zakka gidan nan, a sa rediyo, a sa talabijin, jama'a su zo su karɓa, su ce ba ma buƙata, su ce ba za mu zo ba, ba ma buƙata. Mu tara zakka wata ya ƙare, mutum biyu uku ne kawai suka zo, saura duk ba mai buƙata. Tun daga waɗansu ƙasashe ce yanzu haka ake, sai dai suna isti'ana da ƙasashen waje su taimaka musu su zo su amsi zakkan nan, cikin su ba mu buƙata. Muna fata Allah ya kai mu wannan lokacin. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ta'ala ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Allah ta'ala ya ɗaga darajar musulunci da musulmai. Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Musa Magawata daga Ta'awun TV.
Masha Allah.
Tambayar da nake da ita nan, shin yanzu duk wanda ya ga dama ya ga cewa zai iya fidda zakka shi ne zai zo ya kawo da kanshi, ko ko akwai tsarin da yake wajabta ma kowa, duk wanda ya isa yin zakka, ita hukumar zakka za ta wajabta mishi, sawa'un ya so ko bai so ba, ya kawo zakkar shi, ko ko kawai ganin dama ne wanda ya ga cewa zai iya shi zai iya zuwa ya bayar?
To a shari'ar musulunci zakka ba ganin dama ba ce ba, dole ne wanda duk ke da wato dukiyar da ta isa zakka, ta cika sharuɗa guda uku, wato nisaban kamilan, haulan kamilan, mulkan kamilan. Ta cika cikakken nisabi, ta cika shekara ɗaya cicif, sannan kuma mulkinsa ne, ba bashi a ciki, ba kuma wato jeren giya ta waɗansu mutane a ciki. To wajibin shi ne ya nemi ina hukumar zakka take kai mata. Wannan a musulunci kenan. Amma a yadda muka samu kanmu a ƙasa yanzu da irin dokokin da Bature ya kawo na ƙasa, to ita zakkan nan babu wani tanaji, ba wani tanaji da aka yi na tilasta wanda ya isa ya ba da zakka bai ba da ba. Amma dai muna nan muna fata ita jihar Katsina, tun da kashi 99 cikin ɗarinta musulmi ne, majalisar dokoki ta yi doka na cewa ma dama kana amsa sunan musulmi, to dole ka ba da zakka. In baka bayar ba, za a iya zuwa a karɓa hannunka da ƙarfi. Amma yanzu ba wannan shiri. Dokar ƙasa ta ba kowa dama a waccan babbar dokar tasu, to ta ba da dama wanda ya so ya bayar, wanda bai so ba kada ya bayar. Amma dai muna fatan sauyin abin, muna fatan sauyin shi insha Allah. Wa alaikum salam.
Kawai suna Shamsu na gidan talabijin na jihar Katsina.
Masha Allah.
Wannan tambaya ta ita ce, kamar yadda akwai abubuwa da shi musulunci tana da za a yi da zakar su, musamman akwai abin da shafi dabbobi, kamar yadda kai bayani, akwai kuɗi, akwai to kusan da bayanin da aka yi a kan abin da shafi zakka ta kuɗi da ta hatsi da na ababen noma.
Gaskiya ne.
Wancan ɓangarori da suka shafi dabbobi da kuma sauransu, su yau wani hali ake ciki a hanyar?
Gaskiya ne. Zakar dabbobi da kuma zakkan ma'adanai. Akwai zakka ta ma'adanai. To su har yanzu muna da tuntuɓar juna tsakaninmu da su waɗannan wakilai na hukumar zakka da waƙafi na kowace gunduma, cewa makiyayansu da ke akwai can a yi ƙoƙarin wayar da kansu su ba da zakkan nan a karɓa. Amma dai har yanzu ba mu samu ko akuya ba cikin zakkan nan, balantana magana saniya ko raƙumi. Amma muna fata, tun da ka san ita wannan hukumar bana shekara ta biyu da haihuwa, bata ma iya shekara 2 ba, yanzu rarrahe take, bata ma iya tahiya ba. To muna fata sai za ta iya fara tahiya tana ƙyanƙyalawa da gudu. To insha Allah muna amsar zakar raƙuma. Sannan kuma ina ga mai girma sakataren wannan hukuma, mun yi magana da shi kamar sati 2 da suka wuce, cewa ya kamata mu kai ziyara hukumar a mining, a hukumar da ake ɗebo abubuwa na ma'adanai, mu samu alaƙa da masu aikin ma'adanan nan, mu kuma waye musu da kansu cewa akwai fa zakka akan wato wannan abu da suke samu a ƙarƙashin ƙasa. Madama abin ya isa zakka, to ya kamata su san abin da ke nisabin su da sauransu, mu ilmantar da su kuma su ci gaba da kawo zakka ma hukumar zakka don ɗauna ta tsakanin mutanen da suke da buƙata akan wannan.
To man da ƙarshe tambaya ta
Waje mai 'yan kasuwa ma, wurin tijara.
Na'am. Kwarai ko. To sannan kamar ina ga shine magana zakka kuɗin nan ko? Mun kai ziyarori ga 'yan kasuwa da shugabannin 'yan kasuwa kan sha'anin zakkarsu. Su ma mun zabar da su cewa abin da ke ma'ini shine idan an fitar a kawo hukuma. In ma ba su kawo hukuma ba, in suka fitar su raba can inda ya kamata su bayar, sannan su gaya mana figa cewa sun fitar da kaza, sun ba da kaza, mutum kaza ya fa'idanta, mu kuma sai mu faɗa ma al'umma sun abin da ake ciki.
To ɗan ƙarin haske kamar yadda shi malam ya tambaya. Shi ita hukuma akwai wani ma'auni da ta sanya wanda misali kamar ni ina da kuɗi, za a ce adadin kaza za ta bi ta gano cewa misali dukiya ta kaza ce, za kamata in kawo mata zakka da kuɗi, ko ni abin da na ga ya dace zan ko kawo mata hukuma?
Eh, to kaga kamar zakka ta dabbobi ana ganewa. In sa'i ya zo zai gane cewa kaza ne. Zakka ta hatsi ana ganewa. Amma zakka ta kuɗi, shi yasa muka mai da hankali, muka mai da ƙarfi wajen wa'azi ƙwarai. Mai wannan halin ya ji tsoron Allah, shi ya san abin da Allah ya bashi ya fitar da wannan adadi. Wato in dai kuɗi ne, in ka ɗauki nisabi na zinari a bana, duk wanda ke kasuwa ko ya aje kuɗin da ya kai miliyan 12 a shekarar bana da 'yan dubu ɗaruruwa, to ya fitar da zakka. Amma mu mun fi karkata ga maganan nisabi na azurfa, wanda duk ke da jallin da ya kai 1,246,000 ne ko da bakwai, To ya fitar da zakka. Kuma in aka yi haka, alkhairi ya yaɗu cikin jama'a da yawa, shi ma Allah ya sa albarka a cikin abin da ke samu. Dan Qur'ani dai maganar zakka, zinari da azurfa ya ambata. Hadisan manzo Allah suka yi maganar zakka, zinari da azurfa suka ambata. Don haka kada mu koma a yi ta lissafin zinari zinari, zakkar ta yi nisa, mutum da jallin miliyan 10 yana ganin cewa ba sai ya fitar da zakka ba. Wallahi ana ganin in ya komo lissafin azurfa, da miliyan 1 da dubu 200 zai yi zakka. Kuma zakkan nan ba wani abu ne mai nauyi. Abin da ake buƙata ha, wato rubu'ul ushri ko ushrin rubu'i. Duke nan duka ya raba ta huɗu, ya ɗauki kashi ɗaya, kashi ɗayan ya raba shi 10, ya ba da kashi ɗaya. Ko kuma duka duke ya raba ta 40, ya ɗauki kashi ɗaya ya bayar. Kamar yana da miliyan 1 yanzu, miliyan 1 ha zakarta 25,000 ne, 25,000 ne. Ai ba wani abu ne mai wahala. Za ka shiga saɓani da mahaliccinka a kan shi, kuma shi maka rufin asirin nan. Kuma in ka yi buɗi ne Allah zai ƙara maka kariya ce da taimako, Allah zai ƙara maka akan abu. Da haka akwai buƙatar lalle masu dukiya, masu noma, makiyaya da masu kwakulo arzikin ƙasa, wato masu mining, su tuna cewa akwai haƙoƙan Allah a cikin wannan arzikin Allah ɗin, insha Allah.
A sunana Kabir Hassan Iyata daga Rushin FM. A jawaban kamalan ka ce akwai wasu da ba su ba ku wani bayani ba, kila ba ku san dalili ba, akwai kuma waɗanda sun ba ku bayani, kila matsalar tsaro sa kila ba su yi muku wannan zakka ba. Ko za ka iya bayyana su, kila in an bayyana hakan ya sa su yi wani hoɓɓasa su bayar?
Na'am, na faɗa cewa muna da gundumomi 62 a duka faɗin jihar Katsina. Gunduma 44 sun ba da zakarsu, wanda ya amounting to buhu 86,700 da wasu abubuwa. In ka koma kan kuɗi, aka wato ƙiyasta su, ya kai biliyan 4 da miliyan 800 da miliyan 700 da wani abu misali. To akwai gunduma 18 wanda ba su ba da zakka ba. Biyar, in aka ce biyar, daga ji ma ka sani cewa sun ba da uzurinsu na rashin tsaro. Wannan biyar ɗin duk kusan kowa ya san inda rashin tsaro ya fi tsanani, ya fi tsamari. Sun ba da uzuri, kuma shine abin za mu gabatar ma da wanda ya samu aikin nan, mai girma gwamna. Da gunduma biyar ta ce ba ta samu komai ba saboda rashin tsaro. Akwai gunduma 13 da ba mu ji ba da gare ta, ba za mu kama sunanta ba yanzu, gunduma 13 nan, amma in za mu ba da rahoto wajen mai girma gwamna, za mu ba da da sunayensu, wance da wance da wance ba su ba da ba, kuma ba mu ji komai ba wajensu. In kawo bayan sallah nan ko cikin azumi mun ji wani abu daga wajensu, kuma sai mu rubuta abin da muka ji, insha Allah. To alhamdulillah.